Na zauren Sheikh Muhammadu Kuro. Shirin ku da ya saba zuwa muku a wannan lokaci a kuma wannan kafa ta Progress Radio kan mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan zaure mai albarka yayin da malam ya kimsa ya kuma shigo domin mu ɗora daga inda muka tsaya na ba da karatu da ilimi da gurgudu kamar yadda aka saba. Akar makalla, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ba tare da ɓata lokaci ba kuma za mu je kai tsaye ga malam ɗin domin yi mana matashiya a cikin wannan shiri kamar yadda muka saba, inda muke sauraron shawarwari da kuma kalamai na ilimi na wato samar da mafita dangane da matsaloli da rayuwar mu take fuskanta, wanda idan muka yi amfani da su za mu samu mafita daga cikin harkoki da suka shafi rayuwar mu ta duniya ta lahira. Karmakallau, da me aka shigo zauren yau?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da kuma sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abinda za mu buɗe shiri da shi, Malam Abubakar, shi ne dai hali da ake ciki. Ba za mu gajiya ba wajen kokawa kan yadda halin da al'umma take ciki da kuma yadda ƙasa take ciki. Kuma masu bibiyan mu su shaida ne akan cewa muna magana akan irin waɗannan al'amura ba a ji, amma wai Bahaushe cewa ke in an ƙi ji ba za a ƙi gani ba, kuma in an gani ba za a ga da kyau ba. Wannan ƙasa yadda ake ciki a yanzu da yadda mutane suke iya wuya, abinda Balarabe ke cewa balaga sai zuba, wai abin ya kai iya makoshi. Kasan kuma dama abin da ya kai makoshi ɗayan biyu ne, ko ya sake ka yi rayuwa ko kuma ya makare ka ka mutu. Duk abin da ya kai wannan matsayin shi ne. Yanzu shugabanci baya kula da wajibcinsa da aka ce ne kiyaye addini, ne ya tsayaye adalci a tsakanin al'umma, ya kiyaye haƙƙoƙin mutane, ya ba mu garuruwa tsaro da aminci da samun zaman lafiya, da ɗabbaka dokoki domin tsare dukkan abin da ya zama ba daidai ba, domin kuma ba mu abin da ya zamanto daidai dama. Sannan a musulunci har da abin da ake kira iqamatul jihad, domin idan wasu za su kawo tangarɗa ko wani al'amari, su ana kaddamar da jihadi don al'umma ta zauna lafiya. Sannan an umarci mai mulki da ya raba kuɗi a bisa yadda ya cancanta, bisa dokoki da suka ce a raba su. Wannan kuma ina ganin ko a dokokin ƙasa ya haka suke, tunda kowa da nasa haƙƙin. Malam Bakar, duk yadda zaka ba wa mutane haƙuri, to ni na sha faɗi, na sha faɗa cewa kada hukumomin ƙasar nan da gwamnatoci da shugaban ƙasa su toshe kunnuwansu, su yi watsi da al'umma, su ɗanɗana ma al'ummar damuwa ta kai matsayin da al'ummar za ta yi bore. Mun sha faɗi, ba fata muke ba, ba fata muke ba, amma kullum muna faɗin cewa kada fa waɗanda suke mulki su kai waɗanda ake mulka bangon da wato ba za su iya abin nan ba. Domin ka san wai cewa ake idan wato tura ta kai bango, to idan baka samu ka fita ba, baka iya turewa da hannu ba, ƙarfinka bai kai ka ture ba, to za ka yi cizo. Wannan shine abin da ake ciki. Balaga sailu zuba, ina gaya maka ruwa ya kai makoshi. Ban sani ba ko gwamnatocin nan sun toshe kunnensu ne da gangan. Na sha faɗin cewa ko aiki da ake ta yi ko na hanya ko na duk ba shi bane damuwar al'umma yanzu. Malam Bakar, idan su suna cikin gidajensu ne a lulluɓe, Suna da masu tsaro, suna da waɗanda sai sun ga dama ake iya ganin su. To mu muna ganin abubuwa da idanuwanmu a fili. Za ga mace da yara tana neman abinci. Za ka ga mutum zartaki ke da lafiyarsa da komai yana neman taimako. Saboda in gini dama ka iya, to waye zai ginin yanzu? Idan ma makanikancin ka iya, to yanzu wasu sun ajiye motocin saboda tsadar mai da tsadar rayuwa. Waɗannan mutane su ne tushe, ko sun ki ko sun so, su ne tushe na saka al'umma a cikin wannan musifar da ake ciki. Mun sani cewa komai za a iya cewa daga Allah ne, amma wallahi akwai sababi. Daga ranar da aka ce wannan batun maganar tallafin nan an ɗauke shi, aka zo aka saka na wutar lantarki aka ɗauke, aka bar naira aka ce ta kama kanta. To dama hanyoyin kenan da za a bi a ce al'umma ta samu sauƙi. Misali, akwai wutar lantarki, za ka yi sana'a, mai zobo, mai wane ne, mai walda, mai gyaran rediyo, mai gyaran TV, mai gyaran wane ne, mai wanki da guga, mai wane ne, duka da wutar lantarki. Tsadar ta ya kai ba za a iya amfani. Idan ka ɗauki man fetur, mai ɗauko maka ganyen yakuwa ko daga kwadannan ko daga ina, abin da za a je a siyo, duk abin da ka sani cewa man fetur sai ya shiga cikin sa ya taɓa rayuwa. Saboda haka yanzu al'umma ta shiga wani hali. Banda wannan, aka zo ita kanta nairar ta karye, dala ta hau, kamar ita ce kuɗin ƙasar, ta zamanto ita ke da daraja maɗaukakiya. Saboda haka ɗan kasuwa da zai je ya siyo wani abu da tsada, ko ba tafiyar banza zai ba, dole ya ci riba. Don a musulunci dole in ka saro ka ci riba. Ba zai kawai duk saro wanda kai faɗuwa za ka sayar wa mutane ba, zai yi ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne tushe na sababbin halayyar da mutane suke ciki na wahala. Sannan gwamnatocin nan an yi magana da su, sun ƙi. An yi magana da su. Wasu fa labarbarun da muke ji, duk da cewa ba mu tabbatar ba, amma suna da ƙanshin gaskiya, an ba su tallafin nan, ƙin rabawa suka yi. To yanzu dan Allah dan Annabi, ina imani kake da shi? Wani imani kake da shi da za a baka kayan talakawa a ce ka raba, ka riƙe ka ki raba? Ka gaya min wani imani kake da shi? Wani imani? Ƙarya ne da da'awar addini, ba gaskiya ba ne. Babu maganar imani. Ai mun ga inda manzo Allah ya ba da labarin wata baiwar Allah ta shayar da kare, kuma an ce karuwa ce daga cikin karuwan Bani Isra'ila. Amma Allah ya ce dan kin ji tausayin kare na gafarta miki duk zunubanki. Ga wata kuma an ce sarkin ibada ce ita, mai bautar Allah ce ita, amma ta kama kuliya ta tsare, bata ba ta abinci ba, bata sake ta ta nema ba, har kuliyar ta mutu. Manzon Allah ya ce hiya finnar, tana wuta.
Inna lillahi.
Ka gaya mun kai yanzu ba kuliya ka tsare mu abinci ba, dan adam ka tsare mu, ko ba naka ba ne, kuma ba ka akai ka zo ka saka katuwar riga, ka sa hula zanna, ka zo masallaci, ko kuma ka sa coat ka tafi coci, kana gwamna ko kana shugaban ƙasa. Akwai abin da za ka yi al'ummar ka ta samu sauƙi ba za ka yi ba? Akwai abin da za a yi ma al'umma ta samu sauƙi ba za a yi ba? To muna jin tsoron kada a kai lokacin da za a sa talaka ya yi bore. Wancan karon mun fara abin da ya faru a Sudan kenan. Irin wannan abin. Abin da ya faru a irin su ina ne nan?
A Kenya ma.
Kenya.
Suna ciki har yanzu.
Suna ciki har yanzu. Kuna gani?
Yana ta matsowa.
Kuna gani yana ta matsowa? Yanzu bisa labarin da kake cewa wani ya fito kamfen a Amerika an kai masa hari.
Ƙwarai da gaske.
Ina ce su ne da aka gano demokuraɗiyyar gudu, to su ma ga walwalar da suke ciki, amma ga abin da yake faruwa.
Sosai.
Anya muna jan hankalin shugabanci kada ya bari a kai matsayin da talakawa za su kai bango. Mu ba fata muke ba, kuma ba kira muke a yi ba, amma muna faɗa saboda in ka ƙuntata ka kai iyaka, to ɗan adam dama abin da yake jin tsoron mutuwa ne, ko ka harbe shi ka kashe shi in ya fito maka tawaye ko kuma wani abu. Wannan shine abin da shugabanci yake da shi, ya bincika rumbunsa, ya bincika asusunsa, ya fito da kuɗi.
Yayin ba duk abin da zai yi, idan duk kuɗin gwamnati za su ƙare akan ciyar da al'umma, to ta ciyar da al'umma ɗin, ta bar duk sauran ayyukan da za a yi. Malam Abubakar, Abu Zarri yake cewa ba zan yi mamaki ba idan na ga mutumin da bai ci abinci ba yau, gobe bai ci ba, jibi bai ci ba, ba zan yi mamakinsa ba idan na gan shi da takwabi ya zare takwabinsa a fili, ko ka bashi ko kuma a yaƙi. Ya ce wallahi ba zan yi mamaki ba. Abu Zarri ke wannan magana saboda kunci ya kai kunci, rayuwa ta kai yanzu da nake tafiya mun bi hanyar da daɗin ko wani yana ban labari ya ce tafasa ma jiranta ake ta toho saboda an tsinke ganyenta wancan.
Toho. Na gani da ido na ma.
Yanzu ana jiranta ta toho. Shugabanci yana da abinci a rumbunansa yana rufe da shi, ka ce kai adali ne, ka ce kai ba azzalumi ba ne. Kana da abincin ka ce kai ba azzalumi ba ne, kai za ka fito ka ce kai adali ne? Wani irin adalci ne?
Babu.
Wani makaryaci ya fito ya ɗaure maka gindi ya ce wai kai mutumin kirki ne, wai kana yin daidai.
Kana yin daidai.
Ƙarya yake gaya maka. Wallahi za ka gurfana a gaban Ubangiji a ɗaure.
La hawla wala quwwata.
Ko kana so ko baka so, sai mu gaya maka gaskiya ranar da ta bayyana. In ka kai mu lahira za mu jira ka a can. Ranar da ta bayyana in ka gane, za ka gane cewa an gaya maka. Amma ba za a yi shiru ba, za a ƙyale ka ba haka kawai. Kuma waɗannan gwamnatin da aka yi tattalin su da sunan Muslim Muslim, to gaskiyar magana shi ne malaman da suka yi irin waɗannan maganganu, na faɗa a wancan gurin, na ce su fito su sake gaya musu. In dai har sun kai su gaya musu, kuma har sun kai su fito su musu kamfen, to yanzu su fito su gaya musu gaskiya. Wallahi su fito. Kai ne da ma za a yarda, ai da kafin talaka su fito, ai da malamai ne ya kamata su fito su ce sai sun ga shugaban ƙasa da Jama'atu Nasrul Islam da wace wace ce da wace ce da wace ce, duk a kira su, manya manyan da ake ji da su a ƙasa, su je su zauna da shugaban ƙasa su gaya masa gaskiya. Idan ministocinsa ba za su gaya masa gaskiya ba, idan waɗanda suke gindinsa ba za su gaya masa gaskiya ba, kuma ranar da za su ce za su ga shugaban ƙasa, a ce duk sai an tara gwamnonin jihohi a gaban su, duk su zo su gansu.
A gabansu.
Ai sun kai su yi wannan aikin, wallahi sun kai, suna da wannan ra'ayi din.
Sun kai.
To muke jagorantar al'umma, yanzu mun kai wani matsayi, ko ku fito ku yi abin da za ku yi, ko za mu bar ku da talakawan nan. Saboda yanzu abin da ya rage kusan su ne suke da magana. Wannan ne da za a yadda ma da ra'ayina, wallahi abin da za a yi kenan. Duk tunda Jama'atu Nasrul Islam ita ce uwa, to ta tattara duk malaman, ai tana da ikon ta tattara su, kuma su ce za suna bukin za su ga shugaban kasa, amma shugaban kasa sai ya tara gwamnonin jihohin nan kaf gaba ɗaya.
Haka ne. Kuma suka je ba wani protocol, dole.
Ba wani magana, sun kai su yi wannan aikin, sai sun kai su yi. Saboda haka balaga sai zuba, ina gaya maka ruwa ya kai makoshi. Wallahi tallahi, ko kana son ka hana wani mutum wani abu, in ba abin da ka bashi ya ce, wallahi ba za ka iya hana shi ba.
Babu, ba zai yi ba.
Saboda yunwa, Abu Zarrin da wasa yake da yake cewa ba zan yi mamaki ba idan ya ga wani ya fito da takobi a zare. Tsananin fa ya kai tsanani, malam.
Ya kai.
Wahalar fa ta kai wahala, wahalar fa ta kai wahala, tsananin ya kai wahala. Sai dai in ba za ka saurari talakawan ba, sai dai kuma in ba za ka fita ba, ka ɗauki motar ka ka zagaya, ka ɗauki ka shiga gari ka gani, ka fita bayan gari ka ga yadda za ka ga wasu suna tsinkan ganyen tafasa. To a ce wai yanzu a jihar ka akwai kayan abinci da aka baka ka raba, kana gwamna, kuma ka kira ba kai ba azzalumi ba ne. Ta ya za a yi ba kai ba azzalumi ba ne? Ga wata ta tsare kuliya ta shiga wuta, ga wata ta shayar da kare an ba ta aljanna. Kai ko dan wannan ba za ka yi ba? Kuma ko dan addu'ar da annabi ya tun kafin ya bar duniya da yake cewa wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya mata sauƙi, Allah ya masa sauƙi. Idan ya jibinci al'amarin al'umma ta ya mata tsanani, Allah kai masa tsanani. Ko dan ka kuɓuta daga wannan addu'ar, ko dan ka kuɓuta daga wannan addu'ar, bai kamata ka sauƙaƙa wa mutane ba? Ya kamata. Saboda haka ba wai magana ce ni ana ta maganar wai ko za a ba wasu mutane 50,000 50,000 ne. Wa ya gaya maka 50,000 za ta yi maganin wannan al'amarin?
Ba a ganta ba ita ma.
A to wa ma ya gaya maka?
Ba ma gaya maka idan an baka ita za ta yi amfani, za ta yi maganin wannan al'amarin. Babban fa abin da ya kamata gwamnatocin nan su yi shine duk hanyar da za a bi a sauƙaƙa ma al'umma ita ce hanyar da ya kamata a bi. Idan ta hanyar noma ne, a ba wa mutane gonakai kyauta, ba maganar haya ba ne. Idan maganar taki ne, ka ba da shi kyauta, mutane su yi amfani da ƙarfinsu su noma su samu abinci. Ba za ka yi wannan matakin sayarwa ake, gonar haya ake karɓa, kai shi duka kuɗi ake. Ka gaya min yadda za a yi. Wani yana da ƙarfi, ba da yadda zai karɓi hayar gonar ma, bayan da za a iya samu takin.
Ma ya riƙe fartanya ya noma.
Amma ya riƙe fatanya ya noma zai iya. To ban ga dalilin da ba za a kashe kuɗin gwamnati a sai taki a raba mutane kyauta ba. Dole ne sai gwamnati ta sai da taki?
Tunda kuɗin al'umma ne da.
Tunda kuɗin ai na al'umma ne. Kasan kuma sai su ce mu ba mu san me muke ba. Amma kuma muna hanga musu musifa ta lahira da ta duniya. Musifar duniya da ta lahira. Musifar duniya shine a kai talaka bango yayi bore, kar yayi. Amma kai da kake cewa kar yayi, me ka bashi? Me ka bashi? Kuma wace hoɓɓasa kai don ya san ya fita daga cikin wahala? Wace hoɓɓasar aka yi? To sai ga ba a yi ba. Saboda haka in ka zo kana cewa kar ba, ko sauraron ka ba zai ba, domin akwai lokacin da ɗan adam idan jahilci sai ya tashi, talaucin sai ya motsa, yunwa ta ci shi, to mahaukaci zai zama. Kusan da shi da mahaukaci dai akwai jahilci, akwai yunwa, ka gane? To sannan kuma ga talauci. To mahaukaci ake so mutum zai zama, zai zamanto haka. Saboda haka wannan lokacin ya fito ba mai ce masa qala Allahu qala Rasulullah ya saurara, saboda jahilcin ya kai iyaka kuma yunwa ta kai iyaka. Saboda haka muna kira kuma muna faɗa cewa gwamnatocin nan su san abin da suke ciki. Ba wai kawai su haɗu kawai shikenan su ga kawai ya za a raba musu arziki ba. Don kwanan nan nake jin ana cewa suna samun kuɗin shiga ko ya ninka ne
Fiye da na da sosai ma.
fiye da na da. To me amfanin wannan kuɗin?
Tun da aka kafa sabuwar gwamnati nan sama da tiriliyan ake rabawa.
To yadda na maka lissafi a ran nan nace maka idan albashinka ba a ƙara ma komai ba, inda kana cefanen 1,000 ne a wuni, to yanzu abin da kake sayan sa 1,000 ya dawo 3,000, kaga ya ninka sau uku kenan.
Sosai.
Baka samu ƙarin kuɗi ba. Saboda haka idan da kuɗinka suna kai maka kwana 30, to yanzu za su ƙare a kwana 10. Ina sauran kwana 20 ya za ka yi da su? To su kuma yadda wannan tsadar take ninkawa, haka kuɗin da suke samu yake ninkawa. Amma ba a gani ba a ƙasa. Ba a gani ba. Saboda haka wallahi ko su fito su yi adalci, su suna za su mutu. Galibin su ba za ka samu daga waɗanda suka haura shekara 60 daga cikin gwamnonin nan da shugaban ƙasan da waɗanda suke 'yan majalisa da su ne waɗanda duk sun haura shekara 60. Kuma da wuya ka samu mutum ya kai 90. In ka yi 60 yanzu sauran ka 30. Me ka bar ma 'ya'yanka? Me za ka gadar ma Najeriya? Me ka gadar ma jihar ka? Mugunta da keta da babakere da haɗama shi ka bar ma jihar ka. Da wannan za a tuna ka? A lokacin da shekarunka sun kai 60, wanda in sun kai 70 mace ma me za ka yi da ita? Sutura ma me za ka yi da ita? Ɗinkin tsofaffi ake maka. Babu wata sha'awa, babu wani jin daɗi, babu wani abu. Ka zo wani level ne da baka buƙatar ado. Kuma a ci daɗi a ci nama kai ba za ka yi shi ba. A yi gudu ba za ka iya yin sa ba.
Babu.
To saboda haka me yasa ba za ka gudu da mutuncin ka ba tun da yanzu Allah ya danka maka al'umma ya kuma baka kuɗin su? Me yasa kai ba za ka yi ma kanka mutunci ba? Me yasa? Ya kamata ka nema ma kanka mutunci, ka tsira da mutunci, ka sauka ana son barka. Ba ka sauka ana Allah ya tsire ba. Ba ka sauka ana cewa Allah ya raka dage gona. Ba ka sauka ana cewa zamanin wani mun ɗanɗana kuɗar mu. Ba wai haka ya kamata a rubuta tarihinka ba. Idan da wannan za a rubuta tarihinka, tarihi ba zai manta da kai ba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Dan haka ka kafa ma kanka alƙalamin banza, tarihin banza, mummunan tarihi da ba shi da kyau. Gara wallahi a ce maka ka yi kyauta, ka ce maki talaka, har ma ka rasa abin da za ka yi saboda babu kuɗin, ka tsayar da shi akan ciyar da mutane da sama musu lafiya. Wallahi Allah zai rubuta tarihinka kuma zai sa tarihin kai kyau. Ina su Sardauna suke? Ba labari ba ne? Ina su Tafawa Balewa?
Ba labari ba ne? Duk labari ne yanzu ake, kuma kowa da me ake tuna shi?
Da alheri.
Da alherin da ya ake tuna shi. Akwai kuma banza da suka yi banzar, su ma tarihinsu da shi ake tuna su.
Ana tuna su da tsiyar su suma.
Har yanzu ana tuna fa tarihin Yusuf as-Saqafi a musulunci, wadda kawai ya ce ra'aytu ru'usa qad ayna'at wa hana qitafuha. Talakawansa fa ya tara yana mulki, ya ce na ga 'ya'yan itace sun nuna, duk kayukan kunnan 'ya'yan itace ne sun nuna, lokacin girbin su yayi. Haka ya tara talakawansa yake gaya masa. Ina labarin sa yake? Yau sai dai in ka buɗe littafi kawai ka samu tarihinsa ga abin da ya cuci al'umma, malamai har suka sa masa sunan qasil qalbu, mai ƙiƙasasshiyar zuciya.
La haula.
Da shi ake tuna Yusuf as-Saqafi. Kai me zai hana ba za a tuna ka da wannan ba? Me zai hana ba za a tuna ka da wannan ba? Dole idan kai kyakkyawa za a tuna ka da kyakkyawa, in kai mummuna za a yi tuna ka da abin nan mummuna. Don haka wallahi muna gaya ma gwamnatoci su sani, muna gaya musu da shugaban ƙasa da gwamnoni da duk waɗanda suke da halin su yi magana, wallahi muna tuna musu lokaci yana ƙurewa, kuma kada a kai lokacin da za a ce an matsa ma talaka sun fito suna abin da ba shi kenan ba akan titi. Saboda kora ta kai kora, zafi ya kai zafi, wahala ta kai wahala, ruwa ya kai makoshi makogoro, ko dai ya shaƙe ka ka rayu, ya shaƙe ka ka mutu, ko kuma ya sake ka rayu. Yanzu kawai abin da ake ciki kenan. Saboda aka kiran mu shine su ji tausayin al'umma, su fito da hanyoyin da duk ya kamata. Kada su bari a kai lokacin da komai zai ɓaci. A lokacin da za a zo ana cewa kila a yi wa mutane magana ko? A yi wa mutane magana, waye zai magana?
Mutane.
Su malaman da za su yi magana ai yanzu ya kamata su fito su yi maganar. Yana da kyau su gama shugaban ƙasar. Yana da kyau. Mu kam na san ba ta mu ake ba. Amma yana da kyau manya ƙungiyoyin nan da sauransu duka haɗu. A ce sai an ga shugaban ƙasa kuma sai an gaya masa halin da ƙasa take ciki. To kaga an yi wannan an sauke nauyi.
A irin
To ai an je Nijar ma an yi sulhu ko?
ƙwarai da gaske.
Kuma sulhun yayi.
Inda an zauna lafiya.
Tunda an zauna lafiya. Why not? Me yasa mutane wuta ta kama yanzu, yunwa ta ishi mutane? Ai ya kai cewa a ce an yi abin da ya kamata. Saboda a ceto rayukan mutane. Wallahi tsananin ya kai tsanani. Kuma duk wannan musifar Malam Bakar ta tattaru akan abubuwa guda uku nan da na ambata. Tallafin.
Hakan.
Cire tallafin wutar lantarki. Barin naira ta faɗi ya zaman wai dala ita ce za su zo. Waɗannan abubuwan su ne suka sabbaba duk wani tsada da wahalar da ake ciki. Ka rufe mutane ka ce bodar ka ba za ka buɗe ba. Ko makwabci da makwabci ne ya rufe ƙofar sa ya ce ba zai hulɗa da makwabcinsa ba, shikenan sai a samu zaman lafiya? Ai ba za a samu zaman lafiya ba. Saboda haka rayuwa ta kai rayuwa. Muna jajantawa. Muna jajanta ma al'umma. Har yanzu ba za mu ce kada a koma wajen Allah ba, a koma gurin Allah. A tuba ma Allah. Wataƙila in Allah ya ga dama ya amsa tuban mutane, ya taɓa zukatansu ko ya canza su.
Ya taɓa zukatansu.
Yastabdil qauman ghayrahum thumma la yakunu amsalahum.
Na'am.
Allah zai iya yin wannan, zai iya tafiyar da waɗannan mutanen, ya kawo wasu canjin su, ko ba su zama irin waɗancan ba. Ba abin da Allah bai iya yi ba, amma dole sai mun tuba mun koma ga Allah.
Sosai.
Wannan shi ne.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Allah sa sun ji kuma musamman wannan shawara da malam ya bayar.
Jin kan mun san za su ji, sai dai ba za su yi aikin ba, amma ji kam za su ji, ko dan mita sai an ji.
Muna fata Ubangiji ya taɓa zukatansu su ji musamman wannan shawara ta su malaman nan su je su ga shugaban ƙasar nan. Gaskiyar magana, wannan shawara ce mai zafi kuma mai kyau wadda za ta samar da mafita inda aka yi tsakani da Allah. Muna fata, muna kuma kira da a taimaka a yi haƙuri, a zauna a duba irin waɗannan maganganu, a kuma tinkari matsalar da ƙarfin gaske domin a samu mafita. Da fatan Ubangiji ya fishe mu a abubuwan mu na duniya da lahira. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akramakallahu, za mu je ga masu sauraron namu kai tsaye a yanzu domin mu je tambayoyin nasu kamar yadda aka saba. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ya kira kuma bai shirya yin magana ban na ji. Bari mu je ga wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana daga ina?
Saboda ya kai da malam na muku fata alheri.
Muna godiya.
Ina magana da Adamu Barani.
Na'am.
Amma na ga malam kamar wajen ladabi da karatun Alkur'ani kana koya wa yara, misali sai bacci ya kama yaro yana gengedi. To in ka tada yaro ya je ya kwanta ya yi bacci, to gobe ma haka yana ɗan gengedi gengedi. To an ce kawai mutum yana ana karatu yana jin bacci ya kamata ya kwanta ya tashi to ya ina abun a tashi yaron kuwa ya je an tashi da karatu, ya za yi wannan? Za a maza masa ne ya ringa karatun ko ya tambaya da na farko kenan.
Ko kuma ya tsaya ba. Na'am.
To ta biyu.
Tambaya na biyu kuwa shine lokacin da muke yara muna golo, ina ana rubutawa ana kai wa mata suna ba mu tuwo irin allo rubutun sha ko lahola ko ne. To bayan ka dawo gida kana zaune, wani zai zo wurin ka ya ce ka rubuta masa kaza, sai in ka yi sai ya kai kaman kai kana wani ra'ayi ko menene. To yin hakan halal ne ko haramu ne?
Na'am.
In ka rubuta masa wani rubutu na Alƙur'ani ya sha'i.
Na'am. Na'am.
Eh, shi ne tambaya.
To masha Allah.
To abu na farko dai kamar yadda Usaimin ya ambata a cikin Riyadus Salihin da ya zo babin masu neman ilimi, hatta ɗalibai da suke jami'a da wane ne duk ya kawo maganganu.
Na'am.
Ya ce ita muzakara don ka riƙe abu baya iya yiwuwa da gyangyaɗi da bacci. Ya ce hasali ma a mafi rinjayen lokaci idan gyangyaɗi yana damunka baka kuma kwanta ba, baka yi baccin ba kuma karatun ba zai yi ba.
Don ka takura kanka.
Don haka shi a shawararsa shine lokacin da ɗan adam ya kai wannan matsayi to ya yi baccin.
Na'am.
Shi a shawararsa shine ya ce idan ya bai baccin ko da bai yi yadda zai kai abin nan ba, to amma ya rage watakila idan ya tashi zai ɗauki karatunsa kuma ba zai zama abin nan ba, wato ba zai zama ya yi laifi ba.
Na'am.
So saboda haka ƙa'ida cewa lokacin da bacci ya zo kuma ya rinjaye ka, to abin da ya fi kyau in karatu kake ka ajiye, ka raba lokutan biyu, rabi ka yi bacci sai ka tashi, ko ka ce a tashe ka. Saboda idan ka tashi za ka tashi fresh ne, saboda shi bacci kamar hutu ne kuma yana ba da nishaɗin ciki kuma yana fresh ɗin ƙwaƙwalwa. Saboda haka a wannan lokacin ne za ka fi samu. Amma idan ka ce awa guda ne za ka zauna ka yi, to rabin ka minti 30 kana gyangyaɗi, rabi kana karatu, ba abin da za ka fahimta. Wannan shine shi ra'ayinsa a kai.
Na'am.
Dangane da kuma cewa wai wani mutum ya zai zo ya ce kai masa kaza, kai masa kaza, ya danganta da abin da yake so. Amma dai su ayyuka na alfaz na addini dukkan su yanzu kaga mutum ba zai zo ya ce masa addu'a kuma in ce sai ya biya ni ba. Imamu Shafi'i cewa yi wannan contract ne. Idan ka ce yanzu zan maka addu'a sai ka biya, to ya ce contract ne. Idan ka dubi Jami'ul Ahkam na Imam Al-Qurtubi lokacin da yake magana akan wala tashtaru bi ayati samanan qalila a cikin suratul Baqara, kada ku sai da ayoyina dan ɗan kuɗi kaɗan. Duk abin da ya shafi wannan sai dai kai wa mutum kyauta, ka taimake shi kawai kai dan Allah.
Na'am.
Shi kuma idan ya ɗauki wani abu ya baka saboda jin daɗin kayi masa, to nan ya ce ya halatta. Amma in kafin a yi ne kace sai ya biya kaza, ya ce to contract ne kuka yi kai da shi yanzu. Idan buƙatar ka bata biya ba a gurin Allah, to zai dawo maka da kuɗinka.
To. To.
Saboda ai dama yayi kun yi ne akan zai sa a yi, zai sa Allah ya yi wannan abu. To ya kasa saka Allah ya yi abu. To tun da ya kasa, to ya dawo maka da kuɗinka.
Waye shi?
Amma kaga dama idan ba cewa zai saka Allah ya yi ba, zai roki Allah ne ba da komai ba. To yanzu ya roki Allah ne kuma yana fatan Allah ya biya buƙata. To sai kuma Allah ya biya buƙata. To kai kuma in ka ɗauki wani abu ka bashi, to ka bashi ne a matsayin ihsani kuma ya ce ya halatta ya karɓa.
Na'am.
Amma idan asalin yarjejeniya ake, ko ka rubuta ko ka yi mutum addu'a ko menene, duk abin da aka yi kwantiragi ne kuka yi da shi. Idan abun bai samu ba, to ya ce za ka biya shi kuɗinsa. Idan ka je ka dubi ya kawo matsaloli a ƙarƙashin wannan wala tashtaru bi ayati samanan kalila, ya kawo da abin nan wato matsaloli kusan 10 akan ta yaya za ka sai da ayoyin Allah don ɗan kuɗi kaɗan. Sai dai ka yi wa mutum dan Allah. Amma wannan bai hana kuma ka roƙi mutum ya maka addu'a ba, bai hana kuma ka roƙi mutum yana da wani taimako da zai yi maka, duk bai hana ba. Amma dai cewan ya saka sai an bashi kaza, To an yi sanin ɗin kwangila. Wannan kuma in buƙata bata biya ba, to zaka iya dawowa ka ce dawo maka da kuɗinka. Wallahu ta'ala alam.
Amma wanda yake kamar wanda ake tun na kolanta.
A wannan ai abu ne wanda ya wuce, saboda haka ba ma tsammanin cewa Allah zai kama mutane da irin waɗannan. Ai duk mun yi irin waɗannan abubuwa a kolanta, amma a kolanta wannan ba abin da ba a yi ba. Wataƙila ma lokacin kai ba balaga kai ba, ba hankali kake da shi ba, ba wani abu ka sani na shari'a din ba, illa dai iyaka. So waɗannan muna fata Allah ya yafe su, ba wasu abubuwa ba.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wake magana daga ina?
Na yi ne daga
Daga ina?
Daga Tabbata.
To muna jin ki, me tambaya?
Ina yau mata fatan alkhairi.
Malam na godiya.
Malam, game da wannan rubutun da kuka da.
Na'am.
Malam, kamar kayi wani shi wani wata kamar ki lokaci ne.
Kamar
Allah ga na naira na kaza ki nuna zuwa ko ki inda kaza yana jin daɗin shi da shi kuma da laifi ke.
Duk dai
Mutum ya ce kamar
Na'am, kina ji?
Kamar Eh.
Na'am. Kamar me?
Ta rubuta min kaza ga dan naira na don taimakon kaza, in na ji tashi na jin daɗi don kai shi ma yana daga cikin abu da
Eh, to ai wannan kaga wanda ya saka ne kuma ya ba da. Shi wanda aka saka bai da magana a ciki. Ko ba haka ba? Yanzu a misali za a zo a yi karatu ko na littafi ko wani abu haka, sai a tashi. Sai wani kawai ya ɗauki wani abu sai ya baka. Wannan ba kai ka saka ba. Abin da muke magana shine yanzu na zo da complain, ina son kaza da kaza, a taimaka abun addu'a, sai ni da zan yi addu'a in ce to nawa za ka biya? Wannan shine sanin agreement. Amma don ka ɗauka ka ba wa mutum haka kawai, wannan baya cikin abin da aka, duk abin da aka baka ba tare da ka tambaya ba, manzo Allah ya ce ka karɓa. Wannan ba matsala ba ce. Amma agreement shine kamar yanzu in ce to kunyar wannan kunyar kowace naira 200 ne, iya abin da ka noma shi zan biya.
Kamin ka
Kaga kenan yanzu sanin agreement muka yi, in ka noma kunya kana da 200. To haka shi ma yanzu kamar misali, malam ina son a taimaka min da addu'a, ce a ina nawa zaka biya? To shikenan zan biya 100,000 misali. To yanzu tun da mun yi agreement 100,000 akan buƙatar nan, yanzu na karɓi 100,000 kuma na yi addu'a, ka kwana biyu baka ga biyan buƙata ba, ka kwana uku baka biyan buƙata ba, to Imamu Shafi'i ya ce ya koma ya je ya saka Allah din sai yayi abu, in ba zai iya ba to ya dawo masa da kuɗin sa.
To me ya kai mutum ma?
Ah, ai dai wai misali shi abin da yake magana kenan. Imamu Shafi'i malam ya kawo ra'ayoyi iri daban-daban, in kana son ka koma wannan littafin da ka samu abubuwan da nake magana a kansu. Allahu a'lam.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wake magana daga ina?
Kai tsaye kana tare da Awal nan Fulani Gumta ɗan ɗakin Maman Hawa daga can garin Biu. Malam, ina mishi barka da dawowa daga ƙasa mai tsarki.
Muna godiya.
Malam, Allah yi wa rayuwa albarka. Malam, Allah ya ɗaukaka ka. Allah ya sa ka fiya ka.
Amin, muna godiya.
Ina bibiyan karatuttuwanka a cikin group na malam, ina ɗaya daga ciki.
Na'am, madalla.
Ai Allah ya ma albarka malam.
Mun gode malam.
Gaskiya ka kawo mana shawara na gari, amma malam ni roƙo nake daga wajen ka malam. Kai ma yadda ka ba da shawari da Allah ya ziyarci shugaban ƙasar nan, ya kamata malam kai ma ka zama ɗaya daga cikin shugabannin da za su halarci wannan wurin malam, dan Allah.
Mu 'yan turin kura ne, yara ne ƙanana. Muna magana Muna maganar 'yan turin muna maganar manyan malamai.
Turin kura malam, ka wuce nan.
Suna nan manya-manya, duk ƙungiyoyin nan akwai manya-manyan malamai da suke jagorancin su, mu kuma muna ƙarƙashin su ne. Saboda haka idan ba mu za mu yi ba, amma idan suka ga shawarar ta yi kuma suka samu a ciki sai mu bi su. Amma idan muka
ga
idan
Allah ya ɗaukaka ka,
muna godiya.
Masha Allah.
Muna godiya.
Sannu malam.
Madalla.
Ai in dai aikin ake so da gaske za a yi kam, sai dai kuma in wani abu ne daban, wannan kuma su suka sani can, don mun san in suka ɗauki irin kuɗin a irin ra'ayin suna son za ku barar musu a gaban ƙasa. Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka da yawa, ke magana?
Ina magana da Al-Mustapha da ke garin Billiri a unguwar mai martaba sarkin Tawaje.
Na'am.
Da fatan dai ina maka malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Farko magana da zan yi, malamin da mishi godiya irin karantuttukan da yake karantar da
Al'umma, Allah ya saka mishi da gidan aljanna.
Amin.
Amin, muna godiya.
Sannan mahaifa kuma Allah ya sa su aljanna su ma.
Amin, amin, muna godiya. Amin.
Ina ni magana da zan yi shine a nan malam. Da malaman da suka zo suka ce a yi muzuran ticket. Shi karan kansa shugaban kasa da yan majalisunsa da sanatocinsa da gwamnoninsa. To gaskiya wanda suka jefa ƙasar nan a cikin wahala su fito su sauƙaƙa mana. Don gaskiya malam akar makalla yanzu hakan nan ina gaya maka ina cikin jinya ne. Ina jinya ne spinal cord shekara na 3 ina cikin na gudu. Wahalan da na sha a cikin zamanin lokacin zamanin mulkin Buhari shekara 2.5 bai kai wannan shekara ɗayan da mutum shugaban kasa ne yanzu yake ciki ba. Yanzu haka abincin da zan ci in sha magani akar makalla ban da shi. Gashi nan gona yanzu haka.
Kai mana tambaya kawai, kai tambaya.
Ba
Kai tambaya malam, ba mu da lokaci, kana da tambaya kai tambaya Fili ne na tambaya.
ba akwai mutane da yawa.
Da babban murya malaman nan su fito inda suka zo suka fito suka zo suka ce a yi muzuran ticket su dawo yanzu haka.
Kai ma dai ka goyi bayan kalaman da malam ya yi a farkon shirin dai a taƙaice.
Eh, na goyi baya, na goyi baya. Malam ai muna tare da shi kowane kullum.
Masha Allah, to muna godiya.
Muna sauraron malam kowane kullum a ƙasar addinin ka.
To muna godiya madalla, muna godiya kuma muna fata Allah ya baka lafiya. Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya cikin dukkan damuwobin da muke da su. Muna da tambayoyi guda biyu akan makalla a ƙasa, bari mu duba guda ɗaya wanda ta ce mace ce take da ya wacce ta yi aure, sai aka gano mijin yana kamar surkulle harkan bokanci. Aka bincika aka dai ga yadda abun yake tafiya, sai uwar ta nemi a sake mata ya. To shi kuma ya ƙi sakewa, abun da ya kai su har kotu, alƙali ya raba auren bayan duka bincike da aka yi. To yanzu mijin ya kira ta a waya ya ce ya mai da ita. Ita sai ta amince a karan kanta ba tare da sanin waliyanta da iyayenta din ba. To tana satar hanya ta je wurinsa su keɓe da ita har mu'amala aure na shiga tsakaninsu. To idan suka gama daga inda suka je sai ta dawo gida. To yanzu ita uwar tana tambaya bin shi da take yi ɗin nan da kuma irin duk abin da ya faru, ya abin ya matsayin abin yake.
A ai ba za ta tambaye mu ba. In haka ne bata mahaife ta ba kenan. In dai ta haife ta, ita isa ta hana ta. Sannan hukuma ce ta kashe aure. Ba zai iya mai da ita ba sai ya koma wajen hukuma. Ta hannun hukuma ya kamata ya mai da ita, tunda ai ba shi ya sake ta ba.
Shi ya sake ba ƙwarai.
Idan kai ka sake ne za ka mayar da mace, amma ba kai ka sake ba, hukuma ce ta raba auren. Ai abin da ya kamata uwar ta yi, ta yi sake ne, kuma da gangan ma take tambayar mu uwar, da gangan ne. Tun yaushe, tun da an yi wannan, me yasa bata koma wajen alkali ta tambaye shi ba, mu za ta tambaye mu? Ka gaya ma kanka gaskiya. Da ta suka je wajen alkali ta tambaye mu ne za su je gun alkali? Reni ne yanzu yasa za ta tambaye mu?
Abun ya gagara
A babu reni ne malam, reni ne. Bari a je mu mai za mu faɗa. To abinda zan gaya miki, kin yi sakaci kuma baki ɗau mataki ba. In dai har kin kai kotu aka kashe auren yarki ta kotu, sannan kuma kika zo kina zaune wani yar tana zuwa wajen mijin, kuma baki koma kin gaya ma alƙalin abin da ake ciki ba, aikin banza kike yi. Aikin banza. In kana neman uwar banza, wannan ita ce uwar banza. Ai shirmen banza take, shirmen banza take. Ta san ta je a kashe aure a kotu, amma bata san cewa in mijin ya zo ya ɗauke ta bai ta sake komawa wajen alkali ta faɗa. Ai alkali yana da ikon ya sa a kamo shi.
Sosai.
Mu da take tambayar mu me za mu yi? Wannan shirme ne kawai mutane suke da shi. Ga inda ya kamata za a kashe miki wutar matsala, amma ba za ki je ba, kin zo kina shirmen banza, kina wani rara gefe. Ƙarya take, wataƙila uwar ma munafuka ce. Ka san ba mamaki tana kawo mata wani abu, amma bari ta zo ta tambaye mu ta ji abin da za mu faɗa. To ke munafuka ce. Saboda haka idan gaskiya ne shine yadda kika kai kotu aka kashe auren, to dole ki koma wajen alkali ki ce to yanzu fa ya zo ya ɗauki matan nan, alkali ina son ka shiga ciki. Alkalin da ya gamsu da dalilai har ya kai dalilansa ya kashe aure, to dalilan ko ya kai ya sake kamo shi. Wallahi ya kai.
Kama mu rabi za ta zo tana tambayar ma'anar rediyo, tana fallasan kanta kawai. Za ta rufa kanta asiri, ta koma kotu ta koma. Shi ne gaskiyar magana, ni ba daɗi na za a ji ba, kuma dole in faɗa. Saboda haka ta koma kotu ta samu alkali cewa fa auren nan da aka zo kotu alkali ya ce ya kashe, ya ba da takarda da komai. To yanzu mijin ya zo ya ɗauki matar. Saboda haka mun sake dawowa kotu domin a ko shari'a ta san abin da za ta yi da shi. Shi kenan fa magana.
Wallahi shi ne.
Amma ki zo kira mana magana mu da anan gidan rediyo bai zamu abin da zamu da Allah ka rabu da su wannan.
Na'am, to wannan kuma yake cewa menene hukuncin yin jam'i a cikin masallaci bayan an yi asalin sallah da liman, da aka zo sallah na biyu sai kuma liman na biyu wanda zai ga sallah ya shiga wurin liman?
Ai ba shiga wurin liman ne matsala ba. Kawai an yi jam'i sau biyu a masallaci, don me aka yi? Ba tsaya za a yi ta mana wani rara gefe ana kaza da kaza, ko kuma an ce maka yanzu dan an tsaya in liman bai shiga gidan liman ba ya ja sallah shikenan sallar ba ce ba. Kar ka kawo mana maganar shiga gidan liman, duk wannan shi ne wani abu ne wanda ake son a yi. Ba su gaya maka hakikanin abun ba, kila suna da wani saɓanin su a tsakani wanda kuma ba za su fito su faɗa ba.
Amma fa ni ma na taɓa gani.
Na san in ma ka taɓa gani, abinda nake gaya maka shine akwai wanda zai faru babu saɓani, akwai wanda yake faruwa da saɓani. Saboda mun ga wasu saboda bai su yadda da akidar wasu ba, masallacin guda ɗaya ne, sai su zo su tsaya waɗannan sun yi sallama, su ma sai su shigo su yi tasu sallah. Duk mun ga wannan, an yi wannan yayin duka mun gani. To kaga waɗannan masu saɓani ne, dan me wani zai zo ya tambaye mu akan su? Su ba su iya ma gyara tsakanin su ba. Amma wai idan liman ya ja sallah sai wasu suka shigo, babu wata manufa, ba saɓani ba ne na ba zan bi ka sallah ba saboda kaza da kaza, ba wannan ba ne. Sun zo ne sun makara suka tada sallah, ba wani abu a ciki, kowanne sallarsa ta yi. Saboda ai wani annabi ya yi sallah cikin sharhu sunna na Imam al-Baghawi, annabi ya ja sallah, an gama sallah, ka san dai in limanci ne ko an kure ta ko yawa To sai wani mutum ya shigo zai yi sallah.
ƙarshe iyaka.
Bayan an idar da sallah sai manzo Allah ya ce waye daga cikin ku zai bashi ladan sadakar jami'i cikin waɗanda suka yi sallan tare? Sai wani ya ce gani zan bashi. Sai ya ce to shikenan, shi ya zama liman, kai ka zama mamunsa, in yi sallah ya samu ladan jami'i, ka bashi sadakar jami'i. To kaga an yi jami'i biyu a masallacin kuma a lokaci guda, bisa saɓani? A'a, bisa kwaɗayin lada, ba bisa saɓani ba. Amma idan na saɓani ne, wannan wani abu ne daban. Amma in ba saɓani ba ne aka yi, to da an shiga gidan liman ba wani abu ba ne, shi ma liman din ba gidansa ba ne, don in ya mutu ba mai cin gadon gurin.
idan an shiga gidan liman,
Amma gidansa shine gidan gado, amma nan ba gidan gado ba ne, shi ma in ya mutu wani zai zo tsaya gurin, To shine magana, wannan ba wani abu ba ne a ciki, sai dai idan ana yin shi da wata manufa ne.
ko ba nan ma wani zai shiga.
To manufar ita ne za a yi wa hukunci. Amma in dai dan an rasa jam'i ne aka yi sallah, to wannan gaskiya ba wata matsala ba ce a ciki, ba wani matsala ce. Amma fuqaha'u sun ga cewa makruhi ne idan liman ratibi ya ja sallah a masallaci wasu su sake tada jam'i, makruhi ne, amma ba cewa aka yi sallar su bace ba, wannan makruhi ne kawai. Na'am.
To Allah saka da alkhairi da wannan fafaɗan bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yauke magana daga ina?
Ana Abubakar Yahaya, barkan ku da haka.
Na'am.
Mai magana Ahmad ne daga nan Abuja Jolly.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya. A gurguje ba lokaci ne.
Ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da wannan alkhairi da yake yi mana a nan jihar Gombe.
Amin ya Allah.
Da kuma kira da yake Allah ya ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi a wannan ƙasa. Amma abubuwan sai godiya. Adalla malam, Allah ya saka.
Amin.
Muna godiya.
Da gaske ga fatan alkhairi.
Wannan ƙasa Malam Abubakar, kowane musulmi ya saka ta cikin addu'a. Mu dai muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen addu'a. Amma akwai abubuwan da bayan addu'a sai shugabanci yayi aiki. Gaskiyar magana, za a yi addu'a, malamai za su yi ta addu'a, waɗanda ma ba malamai ba, kowa duk mai hankali yana yi ma ƙasar addu'a. Amma shugabanci ya fito ya nuna nasa matakin na adalci da tausayi da rangwame da jin tausayin al'umma da kawo ma al'umman nan ɗauki da ba ta tallafi.
Mun san Sayyidina Umar ya ɗau buhu a bayansa yana shugaban ƙasa saboda ya ciyar da wasu marayu, saboda ya ciyar da wasu wanda suka rasa. Ya ga wata mata cikin karaukar da aka fito daga abin nan Bagadaza, an zo za a yi masa kwatasi call, yana shugaban ƙasa. Aka zo ya kirawo gwamna Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi kuma yana shugaban ƙasa. Ya ce ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, ka tsaya ta yamma da su, ni zan tsaya ta gabar da su. Idan mun tsaya mun gaji sai mu canjin matsayi, kai ka dawo nan, ni in dawo nan, muna gadin su. Al'ummar mu ne waɗanda suka zo kwatasi call daga Bagada, daga Basra.
Kuma dare ya
Basra. Saboda haka tun da ba mu da gurin kwana, mu za mu yi gadin su. A cikin daren ne sai na Umar ya ji wani yaro jariri yana kuka, don a tafiya har da mata. Sai ya zo ya samu wannan jaririn, ai ya samu uwar, ya ce ki bata, ki bashi nono. Sai ya wuce wajen canjin matsayi.
Ni da Sa'ad.
Ya sake canji na biyu, sai ya sake jin yaron yana kuka. Sai ce mata, ke baki da alheri ne kam, ba za ki bashi nono ba? Ita ce masa an yunwa take ji. A daren Umar ya ɗauko buhun alkama ya yi masa da kansa ya ba ma talakawansa. Ya ce yana jin tsoron alfadarin da yake Iraki kar Allah ya tambaye shi. Kana shugabanci wasa ne ake yi? Kana shugabanci wai hadda abinci a jihar ka a cikin suto suto ka ɓoye ba za ka ba wa mutane ba? Wasa ake yi? Kana wasa da Allah ne? Shugabanci wasa ne? Allah ya ɗauki wannan al'ummar ya danka maka, ka zo kana irin wannan abun. Sayyidina Umar yana tuya masa, a cikin Masar da ya tuya da safe sai ya jefa ma tururuwa kwallin masa.
Ita ma ta tanda.
Sai aka tambaye shi me yasa zai ba ma tururuwa, ce makwabtana ne. Makwabtana ne. Ko ba za su ci ba, su yanyame ta kawai su batta, su sha man da yake jikinta. Wannan shi Sayyidina Umar. Kuma inda ka je, a inda Sayyidina Umar ya tafi, wai nan kake son zuwa.
Kuma
wai har ma a haɗa ka da Sayyidina Umar a lahira.
Kuma sunan Sunan abun da ya yi shugabanci, sunan wannan ma shugabanci?
da irin wannan aikin? Shugabanci ne. Shi Umar ma ba fitowa ya zaba ya ce a zaɓe shi ba. Shi da ƙarfi aka ɗora shi.
Haka ne.
Shi cewa aka yi dole sai ya shugabancin, balle kai da ka buga poster, kai campaign, ka shiga ƙauyuka, ka gaya wa mutane za ka tsare musu mutunci, za ka tsare musu dukiyarsu, za ka tsare musu jininsu, za ka yi musu kaza, za ka yi musu adalci, za ka tsago kitse rogo a wuta. Duk ka yi waɗannan maganganu. Muka zo ka kwanta kana bacci, ba ka da hankali ne. Da kana da hankali ba za ka yi bacci ba, wallahi kuka za ka yi wallahi.
Inna lillahi.
Wallahi kuka za ka yi. Saboda abin da yake kanka. To kuma in mun gaya maka wannan magana don muna son ka tsira a lahira, sai wasu zo su zuga ka su ce mu opposition ne. Wai da nan ƴan adawa ne. To shikenan, dan adawa ne yake gaya maka wannan maganar. Mu kuma da muke faɗa mu ne ƴan muhibbu. Masoyanka wallahi. Wallahi mu ne masoyanka. Domin in ka tsira ka shiga aljanna ba abin da yake wannan. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah saka da alkhairi ya karama.
A yi ma ƙasa addu'a, Allah ya fitar da ita daga halin da ake ciki, Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sa kar mu ga musiba, mu ga alheri.
Amin. To kamar yadda aka saba karama kallahu, dan sauran dakika din mu fara addu'a din kamar yadda aka saba yi.
So muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki ya Allah, sannan muna yi ma annabinka salati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki, Ubangiji ka kawo mu wannan ƙasa ɗauki.
Amin.
Allah fitintunu da suke damun wannan ƙasa ka yaye su ya Allah.
Amin.
Ubangiji akwai bayinka waɗanda ba su cin abinci a cikin wannan ƙasa sau biyu ko sau uku a wuni, wasu ba sa samun sau ɗaya ma. Allah kana da abin da zaka musu na sauƙi, Ubangiji ka sauƙaƙa musu.
Amin.
Allah ka ba su ya Allah.
Amin.
Ubangiji ka ba su.
Amin.
Allah ka kawo musu sauƙi cikin wannan al'amari.
Amin.
Wannan ƙasar Allah ka zaunar da ita lafiya.
Amin.
Ubangiji ka tsare mana dukkan wata fitina.
Amin.
Allah duk wata fitina da za ta hargitsa ƙasar nan, Allah Ubangiji ka tsayar da ita.
Amin.
Allah ka cusa ma waɗanda suke jagoranci adalci, ko suna so ko ba sa so, Allah ka tilasta musu yin adalci domin su kuɓuta a gare ka ya Allah gobe kiyama.
Amin. Amin.
Ubangiji, muna roƙon ka kawo mana sauƙi, Allah ka yassara mana al'amura.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.